Ganin nan da kake gani na, har yanzu ban ware wani lokaci na yin soyayya ba, kuma ban taɓa cewa wata yarinya ina son ta ba. Amma 'yan mata da yawa sun ce suna so na, kuma babu wanda na baiwa amsa. Dalili na kawai shine ni ban tashi yin aure yanzu ba, kuma duk lokacin da ya kamata a ce aure na ya tashi, komai na iya faruwa. Ba zan je in ajiye yarinya muna soyayya lokacin da ya kamata a ce mun yi aure, abin ya zo kuma bai yiwu ba ta ce na yaudare ta. Idan na tashi yin aure na, zan yi shi ne cikin wata 6, tun daga samun yarinyar har lokacin da za a yi aure. To shikenan, ka sa ido mana. Kai dai kawai kai ƙoƙari ka kai wannan lokacin. A ba zan iya maka wannan alƙawarin ba gaskiya. Amma dai ƙoƙarin da nake yanzu, zan je gidan su Usman ne, akwai wasu maganganu da ya kamata in yi da shi. Daga nan kuma zan je gidan da Maryam take ɗaukan karatu, in ɗauke ta in kai ta gida. To ba damuwa, sai mun yi magana. Okay. Wa alaikum salam. Nine. Ina gajiya. Wannan yarinya me yasa me take kuka kuma?
Ai ba ita take kukan ba, kuma muna yin na zuci.
Kace gidan layin nan ne ba?
A layin nan ne. Ga gidan can.
Wannan gidan?
Eh, shi ne gidan.
To jira ma mota.
To, sai kun dawo.
Yare? Assalamu alaikum. Ah, da Allah baban gida yana nan?
Eh, yana.
Okay, ka ce masa ana son a yi magana da shi. No. Yawa, barka dai.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Yawa.
Eh, na mai sallama.
Eh, ba mu ba ne ai. Gas can waɗancan su ne suke sallama da kai.
Suwa?
'Yan sandan can.
To ni me ya gami na da 'yan sanda kuma?
Eh? Ina za ka je? Ai in kana da gaskiya bai kamata a ce ka koma gida ba.
Menene to kun yi bayani mana.
Ina fatan ka san Asiya ai ko? Asiya wadda kai wa ciki kanwar mu ce. Idan kana takama kai bunsuru ne, Mai hayewa 'ya'yan mutane babu aure. To waɗancan mahauta ne. Za su kama ka, su yanka ka kuma su feɗe ka.
A'a malam, ku dakata da Allah, ku dakata. In dai magana Asiya ce, Asiyan da Nasiri, Asiya ai tasi ce. Allah ne kuma kadai ya san mutane nawa ne suke hawa tasi a rana. Ba ku zo Ina zan je?
Idan mun je za ka yi bayani. Ba inda za ka je wallahi.
Kamar ya ba Ah,
Yalla bai. yalla gashi nan.
Ah, Allah.
Rashin mutuncin ka ai wallahi ya kare daga yau.
Gafara Habu. Habu, buɗan nan Habu. Haba.
Ina. Kai ba ruwanka fa. Ba ruwanka.
La ilaha illallah.
Rike shi Allah.
Kai. Ah! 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Habu. La ilaha illallah. Ah! La ilaha illallah. Ah! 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 La ilaha illallah. Ah!
Tashi a tsakiya. Mu je za mu biyo ku yalla bai. In iska kawai.
To alhamdulillah, sadaqallahu alazim. Za mu tsaya a nan sai kuma goben Allah ya kai mu.
Mun gode malama. Allah saka da alheri.
Maryam, ko kiransa zaki har yanzu bai zo ba.
Ba zan kira shi ba. Na san yana sanar da ni. Inda kika ga bai zo ba, akwai muhimmin abin da ya tsayar da shi.
Daɗina da ke akwai yi wa mutum uzuri.
Ai rashin yin uzuri a rayuwa malama ba ƙaramin matsala ba ne. Yana sa mutane suna yanke hukunci a bisa kuskure, daga baya su dawo suna nadama. A kullum idan za mu kyautata zato ga al'umma, mu karɓi uzurinsu da abin da suka zo mana da shi, su ma su karɓi namu su amince da abin da muka zo musu da shi, to da an samu kyakkyawan mu'amala a cikin al'umma.
To da mutane suna da tunani irin naki, ai da duniya ta zauna lafiya.
Gashi nan ma ya zo.
Ya zo?
Hello, yaya? Gani nan.
Malama Maryam.
Yaya?
To ga nan.
Ina motar take?
Sai dai fa ki haƙuri yau gaskiya na ajiye motar ba inda na saba tsayawa ba. Saboda hanyar na kamar aiki suke sun bata hanya.
Yaya, so kake sai an gane ƙanwarka makauniya ce kuma gurguwa? Inda ka tsaya inda nake cewa ka tsaya, ka ga da sai dai kawai in buɗe mota na shiga.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, hanyar ne bai da kyau idan zagayo wallahi.
Shikenan, na haƙura.
Ga shi kin samu ɗan jagora? Baki tambaye ni me dalilin da yasa na daɗe ba.
Sanin bai da wani amfani yaya, da ƙarshe dai ga ka ka zo. In za ka faɗa min abin da ya tsayar da kai, ka faɗa min a matsayin labari, amma ba a matsayin uzurinka ba.
To abubuwa ne dai guda biyu.
Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi ko?
Wa ya gaya miki haka?
Haka ka saba faɗa min. Kullum in za ka faɗa min magana sai ka tabbatar da ka samu ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi.
Eh to, haka ɗin ne dai, amma dai wannan karan dukansu biyu marasu daɗi ne.
Subhanallah. Me ya faru kuma yaya?
Na san kamar ina ganin kamar kin san Asiya kanwar Usman ko?
Ni ko na san Asiya.
To wallahi an samu wani ɗan iska ya yi mata ciki. Shine na je na ɗauko 'yan sanda aka je har gidansa aka kama shi aka kai shi police station.
Wannan wanda tsinanne ne, ina fatan dai ya amsa.
Eh to ya amsa, amma dai ya ƙi yadda da cewa cikin nashi ne.
Ka ji inda matsalar take.
To ba wata matsala ba ne tunda dai ƙarshen ta cikin zubarwa za a yi.
Subhanallahi, ba kyau fa yaya.
Ke dai kawai Allah ya kiyaye. Abu na biyu kuma shine next week zan tafi America, sun kira ni.
Wannan ita ce mara daɗi?
Kwarai kuwa, don na san cewa ba za ki so a ce in yi tafiyar shekara guda ban dawo Najeriya ba.
Haka ne, amma in dai akan harkar karatu ne ko shekara 10 za ka yi baka nan, tabbas zan ji rashin daɗi.
Amma kuma ba zan ita ya ka murna ba.
To na gode, Malama Maryam.
Ni ma na gode, yayana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Alai Sani?
Ajaban gida.
Ya gida?
Ajaban gida.
Ya harkoki?
Ya gajiya?
Ya labari?
Alhamdulillah.
Ina fatan akwai labari. Kai fa daman da an ganka akwai labari.
Sosai. Wallahi satellite ɗin mai gida na ce wallahi ta goce. Gaba ɗaya tashoshin gaba ɗaya sun gudu. To kuma ka san Hajiya ba ta jin daɗi da bata kalli Arewa 24. Shi ne tace min to neman expert ɗin mai gyara, kuma na san kai ne. Sai ka tashi mu tafi.
A to yanzu nan kuwa. Yanzu nan kuwa. Daman wasu mutane nake jira, to kaga tunda ba su zo ba. Gwara mu abun nan. Ka lura da a gurin da Allah haɗuwar shago, in sun zo ka ce musu kawai na je dan nan haɗa wa abun nan.
Yawwa.
Ka Hajiya fa ta ji daɗin aikin nan.
Da gaske?
Wallahi ta ji daɗi, duk tashoshin nan gabaki ɗaya ba wacce bata fito ba. Wallahi ta ce da kai za mu kammala.
A wannan karka damu, ni na sani dawa.
Ni ba noƙi noƙi, ka san da ni da kai ba wani abun nan. Kawai ka shaka abun kawai.
Yawwa.
Kar ka damu, ka san A haba.
wannan 3 ne. Allah.
To yayi daidai.
To
Kai, amma na ga wata mai girman kai a gidan nan. Tana zaune ga remote nan a kusa da ita, nace ta miƙon yarinyar nan kawai ta ce wai tunda je na ga remote din wai sai dai in je in ɗauka.
Ai gidan nan ba mai girman kai ai. Ai wannan da ka gani makauniya ce.
A haba dai.
Wallahi kuma kaga gurguwa ce har yanzu.
Da ita kadai?
Ita kadai. Ai tun tana yarinya ne suka samu accident. Ta karye, sannan kuma ta zo yanzu ba ta gani. To shine fa Alhaji ya ɗauki wani alƙawari akan ta.
Na me?
Ai Alhaji ya ɗauki alƙawari akan ta, akan duk wanda ta aura ta gani tana so zai aure ta, to zai bashi gida da mota, sannan kuma ya bashi aiki a kamfanin sa.
A ba dan Allah da Annabi.
Wallahi.
To kana nufin kuma ba wanda ya zo?
Akwai mana, suna da yawa. Akwai wanda suka zo kawai dai Allah bai ba su sa'a bane.
To ni yanzu ya kake gani, kana ganin za ta abin nan dina?
Ah, wallahi abin rabo ne.
Allah.
Ka jarraba wallahi mutumi ya.
Wallahi zan jarraba kuwa.
A ka jarraba kawai.
To amma fa gaskiya sai ka dora ni a hanya.
A wannan karka da.
Allah.
A Allah ka. Baban gida, baban gida. A insha Allah. A ta
Ya da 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 Awo awo.
Allah ya sa mu dace.
Da farko dai suna na Ahmad, amma an fi kira na da Baban Gida. Ni talaka ne, sana'ata sana'ar hannu, kuma gyaran satellite nake. Amma kafin nan ina neman afuwarki da gafararki domin na yi gulmaki.
Gulmata ka ce me?
Na ce wa Sani kina da girman kai domin na ce ki miƙo min remote ba ki miƙo min ba. Sai daga baya yake min bayanin cewa ba kya gani. Magana ta ɗimauta ni, hankalina ya tashi, na kuma tausaya miki matuƙa. Domin na taɓa zama makaho na kwana 2.
Na kwana 2 kamar ya?
Akwai wani haɗari da muka taɓa yi, gilashi ya faɗo min ya fasa min idanu, ya shiga ciki. Da aka yi na asibiti sai da aka yi min aiki. Ki abin ma ya haɗu biyu, gashi baki da ƙafa, alhali kuma da ba haka kike ba. Lallai irin raɗaɗin azabar da kike ciki ba ƙarama ba ce. Hakan ya sa mace kamar ki ya kamata a ce ta samu namiji wanda zai kula da ita, namiji mai ƙaunarta, namiji wanda zai riƙe mata amana, namiji wanda zai zamanto cewa burinsa Ya kaskantar da shi akan nata. Namiji da zai kasance cewa ba shi da komai, ba shi da wani abu da zai sa a gaba face aikinta da biya mata buƙata. Namiji da zai kasance cewa farin cikinta shine farin cikinsa. Namijin da zai cewa zai zauna ya kuntata ma kansa domin ita kanta ta murmushi, ta dariya, ta ji daɗi. Namijin da ba zai kalli wata mace ba face ita wanda abin da ita ce a bar ƙaunarsa. Namijin da zai zama na cewa kalamanki da zaki ringa faɗa suna za su ringa zai masa wata ragaya a cikin kunnuwansa. Namijin da zai zama na cewa idan ya kalle ki zai zama na cewa ya ji wani daɗi a cikin zuciyarsa wanda har ila yawmul qiyamati cewa ba zai iya samun makamancin wannan ba. Waɗannan suna daga cikin daraku waɗanda nake ganin ya kamata in zo miƙo ƙoƙon barana babu tursasawa, kuma idan har in kin amince kin yarda da matsayin da nake da shi a rayuwa zan iya zame miki abokin zama, to fa lillahi alhamdu ni mai farin ciki ne kuma mai maraba ne da haka.
An gaishe ka Malam Babangida.
Aure wallahi mama.
Aure kuma?
Ƙwarai da gaske.
Aure fa kace?
Eh.
Kai da baka da ko sisi na zaka samu matar da zaka aura.
Ko sisi na ba zan kashe ba in banda ma maƙudan kuɗi da za a danƙa min a hannuna.
Wada ka ta tukun tambaye ka. Allah kuwa ka san abin da kake faɗa kuwa?
To shikenan. Yanzu idan abubuwa suka tabbata za ki san cewa hayyacin na nake ko ba hayyacin na nake. Ki bari dai a gama magana, bari ki ji labari. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Ina nan kina ta jin waƙar ki ko? Waƙa kike ta ji haka? Ke dai da sarkin waƙar nan na ga wanda zai ƙure wani.
Babangida kenan. Ai ni zan ƙure shi saboda ni dai ba zan gaji da siyan album ɗin shi ba. Sai dai shi ya gaji da yin waƙa.
Na ga alama.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Tun ɗazu nake ta tsammanin ka.
Wallahi kin san da yake yau ne ranar farko na zuwa na shi ofis ɗin. To na yi tarurruka da mutane da yawa da dama. Kuma sannan an ɗauke ni an zagaya da ni gurare a ofis ɗin. Ashe haka kamfanin yake da girma? Kai! Ba ki san wani abu, kin ga ofis ɗina kuwa? Wani tangameman ofis. Kujera kaɗai da zan rinka tattaunawa da mutane. Za ta yi daga dan gefen nan wannan bangon ta kai can waniyar wancan gurin gaba ɗaya a jerare ras ga sanan abin sha'awa. Kai, ai ni dai na yi sa'a rana ɗaya an canja ni an maida ni babban mutum. Ba abin da zan ce sai dai godiya wallahi.
Allah sarki. Babana ai ba abin da ba zai iya wa mijina ba.
Na gani, wallahi na gani. Ko baki san wani abu ba ma wani abu ba. Albashi na wani mai kauri idan na gaya miki wawo kikin albashin ka hankali ni ko a mafarki ban taɓa tunanin yau za a ce ga ni shikenan sai dai in je ga abin da zan ɗauka ba irin alat ɗin nan in ji alat, wallahi ban taɓa zantawa wallahi. Ai ni dai na yi sa'a sirki. Wallahi na yi sa'a sirki. Da fatan dai kin ci abinci dai ba za ki ce sai kin jira ni ba ko?
Ban ci abinci ba.
Ah, Samira! Samira!
Samira ta tafi gida tun ɗazu.
Ta tafi?
Ta tafi.
Yayi daidai. Yayi daidai wallahi. Ai gwara ta ba mu tunda yan kwanaki ne mu cin amarcin da ya kamata mu hole. Yanzu abin da ya kamata mu je ma yanzu ɗaki ki raka ni in canza kaya. Daga nan sai mu fito sai kuma mu zo dining ɗin sai mu zauna ko?
To shi kenan.
Abin da ya kamata kenan. Ya masoyiyata, murmushinki yana girgiza ni, abin da kike ƙauna shi nake so. Gwaran yi takarar da sarkin waƙa ai.
Kana iyawa?
A to abin da kike so ba shi nake so ba. Ni fa farin cikin ki shine farin ciki na. Takunki yana girgiza ni. Kallon ki ba dan Allah ya sa ko a gilashin nan yake Wallahi hajijiya nake yi, tashi ku shiga ɗaki.
Allah baban gida.
Wallahi tallahi Maryam, tashi.
To ta Allah yi a hankali kaka faɗi.
Ba komai, ba zan faɗi ba. Taso. Yawwa, ba a hankali. Yawwa, yawwa. Kita Maryam.
Aure fa ake gaya maka.
Wallahi aure fa kenan.
Aure ai abu ne mai kyau.
A wallahi tallahi tuzurai gauraye wallahi sun yi asara.
Tunda kayi shi ne za ka yi musu gori.
A ni na yi wallahi, wanda kuma yake son shi ma ya ji yi ji. Allah dai isa ka.
Amin.
Tafi a hankali. Bari mu buɗe. Yawwa. Wash, kai. Ai ba a cewa komai sai dai a ce san barka, Allah ya saka.
Amin.
To.
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya. Ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Ah, wai me yasa mutane suke haka ne ne? Ah, shikenan mutum ya aure ba za a bar shi ya ci amarcinsa ba. Shikenan dole ne sai na je na yi wasan sunuka? Haba.
Hala abokinka ne ya kira ka.
Ba wayannan abokan na ne mana, wai sai na fita na je na yi. To ba inda zani, ina nan tare da matata, ni da amaryata. Ah, to ina ɗaya wayar tawa kenan? Eh, bari ɗauko ta a mota. Hello? Hello? A haba da Allah. Dan Allah dan Annabi ki taho, ku sha ki taho. A jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Eh? A ni wallahi baki san ina masifar kishirwar san ganin ki, dan Allah dan Annabi ki sauri ki taho, ni dai ki zo wallahi ba. Wai wa ake magana wannan na ƙasashe, wa ake magana? Ni fa ba dole ba fa, ni fa gaba ɗaya ido na fa ya rufe, ni ke kadai nake so ki zo ki taho, dan Allah da Annabi ki taho. Haba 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 sweetheart. Eh? To shi kenan, amma dan Allah ki taso da asusu ba asuba farko, Allah ki taso kin ji. Sai fa yanzu nake angon da ke tindira.
Baban gida kenan, kada ka yi min ƙarya da rana da daddare kuma ka je kana harkarka.
Harka? Waye zai harka da wannan gurguwar? My baby kenan.
Amma in tambaye ka, baka gani kamar akwai matsala idan ka sauke ni a gidanka? Tunda an cika maka a biyu, ka kai ni hotel mana ka je ka kama.
A'a, ai in kika tafi hotel da matsala. Saboda ba zai yi kullum idan na dawo in cewa Maryam zan fita ba. Kuma kin ga zan rinka yin dare a waje. Matsawar ina tare da ke ban dawo gidan nan ba, in dawo ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Saboda haka ni ina ganin gwara kina gidana, ke kina ɗaki na, ita tana nata ɗakin, haka zalika ni kuma ina duka ɗakunan naku guda biyu.
Baban gida kenan. Kada ka gani saboda ita ce mai igiya ba zan yi kishi ba.
Gaskiya ne, a inda kike burge ni kenan. Hello? Yawwa Maryam, ba wa Samira yan kuɗi da Allah ta karɓo min fruits ɗin nan da na gani a hanya. Yawwa, eh nan bakin layi ba? To na gode.
Allah ya samu dace.
Amin.
A'a. Yawwa, daga nan zan ga fitowar Samira.
Wace ce Samira kuma?
Yar aikin gidan ce.
Yar aikin gida?
Eh.
Akwai mai aiki ne kuma ka ɗauko ni zaka kai ni cikin gida?
A'a, shakurin manki. Ai ba kwana take a gidan ba, zuwa take ta yi aiki ta tafi.
Oh, to.
Yawwa, ga ta nan, ga ta nan mata fito, ga ta nan. Yawwa. Kwantar da sit ɗinki, kwantar. Kwantar da sit ɗinki. Yawwa. Arasa. Buɗe mana.
Na buɗe.
Yawwa. Bar kayan ana. An jima da daddare sai a zo sai a ɗauki san shi ko ji da su. Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Sannu da dawowa.
Kai. To, ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Haba. Wa ya gaya miki ana wasa da makanta? Kuma duk wani wasan ne ma sai a ɗau tsawon wannan lokaci haka?
Murya kawai nake ji.
Ai yau kai na gaji fa. Wallahi na gaji. Zan je ciki zan canja wannan kayan. Domin ina ganin na shigo kenan ba ma fita zan yi ba. Bari na shiga ciki na canja.
To, me zan gani?
Me ya faru?
Na ji takun shiga ka ne. Yau ba tare za mu shiga ba ne? Har abubuwa sun fara canzawa?
Ba abin da ya canja.
Akan me wani abu zai canja? Abubuwa suna nan yadda suke. Bari in zagayo in kama miki hannun shiga da ki.
Ba sai ka ja ni ba. Tun na riga na haddace gidana, zan iya zuwa kowane ɗaki ba tare da an min jagora ba.
Yaya?
Na ji wani ƙanshin turare wanda ba naka ba.
Jiya na siye shi. Na siye shi jiya kuma na ji ƙanshin bai mun ba, sai na ba da shi kawai.
Me sunansa?
Ni ai saboda raina ma da ya ɓaci ma ni bai mun ba, ni ban ma kula ba ma menene ma sunan ba, ma tsaya ina duba ba me ma sunan abu.
Smart ne ko?
Exactly, sunansa kenan.
Me ya haɗa ka da turaren mata? Kai da ba mace ba.
To ni na zan ma san ma na mata ne ma abin nan. Me ya dame ni ina kin san fa mijin naki fa gara ne fa. Wallahi gara ne ni.
Kada ka ƙara cewa mijina gara.
Ah, yanzu nake ki da yawa mana.
Mu shiga daga ciki.
To. Kin ce fa kin gane hanya kuma kina yin wani guri daban, ki bari in kama ki ki shige ciki.
Baban gida.
Na'am.
Ka ga inda remote ɗin take?
Na gani.
A nan nake so ka ringa ajiye min ita don Allah. Saboda ina so na ringa yin komai da kaina ba tare da taimakon kowa ba.
Hakan yana da kyau ai. Yayi.
Na gode.
To.
Ah, kin kammala ko akwai wani abu da ya rage kuma?
A na kammala, sai farfesu da zan mata.
A ki je kawai, sai da safe kawai ki je, ba wani abu.
Ni na ce ta mun farfesun cowlek, baban gida, ina so zan ci.
Ba komai, kar ki damu. Akwai wani guri da na sani ana yin farfesun kayan kawai ɗin haɗaɗɗe. Za mu je an jima, sai mu je mu ci.
To shikenan. Na gode.
Taso mu je. Kar ki damu.
Ba sai ka mun jago.
Ki ja gate ɗin nan, ki rufe gate da komai da komai ki rufe. Yawwa. Yawa, bari na ɗauko waya kar a ta bugawa, ina nan bana ji.
Gida.
Allah.
Allah ya sa ita ma tana ji da kai haka.
Wa?
Ita Maryam ɗin mana.
Oh. Ga shi. A miƙo miki salad ɗin ne?
Miƙo min.
To, bari in miƙo.
Baban gida, da cokali biyu kake cin abinci ne?
Haka kika gane?
Ina jin motsin cokali biyu ne. Me yasa zaka ci abinci da cokali biyu?
Abincin ne ya mun daɗi, shi yasa nake ce hannu baka hannu ƙwarya.
Baban gida, sai ka ce yaro ƙarami? Don Allah ka daina.
Na aji. Ai karki damu. Karki wani tada hankalinki wallahi. An jima kaɗan bacci za ta yi. Gida ya zama namu mu sha sha'anin mu.
Kai fa wallahi ban taɓa ganin ɗan kasada kaman kai. Yanzu fa in an samu matsala fa sai sun ingiza ƙiyarka. Wallahi sai sun kore ka daga gidan nan su ƙwace komai ka koma gidan jiya. Shikenan ta faru ta ƙare.
Ke fa kina da matsala. Wallahi kina da problem. To ba ki me duk wace irin magana ce wannan za a samu matsala? Ke ba ki rinka faɗa alheri ba ne?
Irin alherin da ka aikatawa ba?
Muke aikata dai.
Dawa.
Haka ake ji?
Assalamu alaikum.
Baki bacci ba ne?
Na ji ka shiru ne.
Eh, wallahi ina ɗan wasu takardu ne a ofis. Ina ta ɗan gyaggyarawa. Kin san gobe za mu yi. Wallahi ina ta abin nan. Shi ne nake ta aiki. In buɗe nan, in buɗe nan.
Baban gida, ina son magana da kai.
Na'am. To, magana kuma Maryamu, na ce miki ga aikin nan da ake, ki bari sai da safe mana tunda yanzu dare yayi.
Tana da muhimmanci ne.
Ina jin ki.
Ina so ka sani ina da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya kuma?
Ciwon zuciya. Lokacin da muka yi hatsari, na rasa ido da ƙafa. Sai na shiga cikin hali na damuwa. Ganin yadda rayuwa ta mai da ni baya. Daga yarinya 'yar ƙwalisa ta koma nakasasshiya. Wannan damuwa ita ce ta haifar min da ciwon zuciya.
To amma me yasa kike ganin ya kamata ki sanar da ni waɗannan maganganu yanzu?
Likita ya ce a guji duk wani abu da aka san zai ɓata min rai. Matsanancin ɓacin rai zai iya sa zuciyata ta buga. Don Allah baban gida, ka guji duk wani abu da ka san cewa zai iya ɓata min rai.
Shikenan. Insha Allahu, ni ba zan miki wani abu da zai ɓata miki rai ba. Ba abin da zan miki wanda zai sa har zuciyarki ta wani ɓaci. To amma ni me ma zan yi ne ma da ma zai sa zuciyarki ma ta ɓaci, har ya ɓata miki rai?
Neman mata. Don Allah baban gida, kar ka nemi mata. Wannan abin shi kaɗai ne zai iya sa zuciyata ta buga. Ka kiyaye, don Allah.
Haba ya madarar zuciyata. Ya san yadda ke kwarara a cikin raina. Ya fuskar da take haskaka min zuciyata. Ya zan miki haka? Duk mutumin da ya same ki 'yar dangi wacce ta fito daga tsatson arziki ba zai yi haka ba. Kina so na 'yar dangi, 'yar halak, kyakkyawan mace irin ki, akan me zai kai ni har in kai idanuna ga wata? Kul ba ni ba. Wannan gurɓatacciyar ɗabi'a ba da ni ta kama ba. Waɗanda suke yi ma Allah ya yafe musu.
Shikenan baban gida. Na gode. Allah ya bar mu tare.
Ba komai. Na gode. Ki je ki kwanta, zan zo. Zan shigo. Yanzun nan.
Kar yanzu.
Dawa, gurguwa?
Gurgu.
Kai na ce. Allah ya shirye ka.
Kin watsa? Jiya na kasa samun kaina, na dulmiya cikin mafarki. Sai na rinka walagigi akan fuskar ce ta tada ni.
Lallai, ashe mijina ya iya waƙa, amma da ni kaɗai kake wa ko?
Dole ai ke kaɗai wannan baitukan naki ne, ba na kowa ba ne. Wallahi. Barkona ta abin da kike so ni shi nake so ai ko da yaushe.
An gama haɗa komai.
To komai da komai? To shikenan, abin da nake so da ke zaki ki koma ciki, shiga ciki. Kada ki kuskura ko da da wasa ki leko, idan dai ba magana aka yi miki ba. Kin ji? Ana magaban shi a nan ba.
Baban gida.
Na'am.
Ko Samira ta ma laifi ne?
A ba wani laifi mana. Kawai dai wani lokacin dai tana da matsala ne wallahi. Samira na da matsala.
Ai ko Samira ba ta da matsala.
Ƙazanta mana. Ƙazanta. Har kika ganta dagaja dagaja bata ma san kanta ba, wani iri tana tafiya bugun bugun haka, a ba sai mutum da ya abin nan.
Samira ko tana da tsafta, baban gida.
Ke matsalar ki taurin kai. Ke da ba gani kike ba, ni da nake ganin ta ko da yaushe, kuma ni zaki ce zaki ja da ni?
Ka yi haƙuri.
Shikenan, ni kawai abu da ya gama da ki ko je ki dining table ɗin, bara in je ɗaki na ɗauko wayata. Sai ki zo dining. To, ke ma bari na haɗa maki ko?
Kar ka damu kanka, da kaina zan haɗa.
Ta yaya za ki haɗa shayi da kanki ba kya gani?
Ba ni kofi ka gani.
To, gashi.
Wannan madara ce.
Baban gida, ka gani na haɗa da kaina?
Ina gani gaskiya kin yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari matuƙa.
Samira! Ya dai?
Ah, sha'ani na sha shi da zafi. Wallahi shi ne da ƙwari.
Gani?
Kin ga na haɗa shayi da kaina ko?
Eh, na gani.
Daga yau a nan za ki dinga ajiye komai saboda na haddace komai, zan ringa haɗa shayi da kaina. Kin ji?
To anti.
Kin ga dai inda komai yake ko Samira?
Eh, na gani.
To shikenan, je ki.
Kuma kin ji abin da ta ce saura kuma ki zo a ce an samu mushkila. Na san aikin ta kenan. Shayin nan ya ƙona min baki, ina zuwa sai na ci cingan. Zan ɗauko cingan a ɗaki.
Sannu. Baka dai ƙone ba ko?
Ina na ƙone, ina na ƙone, ina duk ta gaba ɗaya baki na ji ya yashi, sai na ci cingan, ina zuwa.
Sannu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, in ku sha sha a nan da ke shi zan kawo miki sauran kayan, ya haƙuri. Yawwa Jamila. Na me faru kuma?
Ni gaskiya ɗakin nan ya gundure ni. Haka kawai a zuwa rufe ne kamar wani prison, gaskiya ni na gaji.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai shi yasa yanzu na taho. Ki zo mu fita miki sarara. Ya. Sannu, sannu. Mu je waje in samu yana fim mu kalla. Dama yarinyar nan Samira nake jira ta gama aiki ta tafi ta kuma tafi.
Sosai kamar yadda kake ji da ni.
Kin san wani lokacin idan na kalle ki wallahi sai na ji na yi sa'a. Saboda ina alfahari matuƙa da kasantuwata da ke a koda yaushe.
Ni ma ina alfaharin samun miji kamar ka.
Allah,
Sosai ma kuwa.
ni baki san wani abu ba fa. Wallahi ganin ki ya fi min ganin farin wata ɗan daren 19.
Allah!
Allah kuwa.
Na gode. Allah ya bar mu tare.
A'a, bari ma ki gani. In dunkulo wani murgujejen kiss in harbo miki shi ki cafke.
Na gode.
Kaɗan kenan. In na rinƙa watso miki su har sai kin gaji.
Su Jamila kuma koyaushe za a fita?
Wace Jamila kuma?
Wannan fim ɗin da ake tallama. Matan da take tsine ma mijinta.
Wa ya san musu? Ba haka suke bayan fim ɗin nan? Sai su yi ta tallan fim, su yi ta tallan fim amma ba sa mutuwa da shi. Wataƙila ma ba a gama ba.
Amma ga dukkanin alamu wannan tsinuwar da take ma mijinta, ina ji a jikina kamar cin amana ta yi.
To, cin amana yanzu ba ya zama ruwan dare ba. Ita aka san abin da take masa?
Allah ya kyauta.
Amu?
Amma ni dai na yi dace da miji, saboda na san baka daga cikin irin wa'annan mazajen.
Oh, ni na ai ni ba abin da na fi so a duniya, ba abin da yake daɗaɗa min rai in kasance kina tare da ni a koda yaushe.
Na gode.
Wallahi ina gaya miki. Ai ba a cewa komai.
Wannan abu ya yi daɗi.
Ya, ai ba a cewa komai.
Ban faɗa maka ba.
Ina jin ki.
An yi min takwara.
A haba.
Wallahi, wannan matar da take wanke-wanke a gidanmu ce ta haifi ‘ya mace. Shi ne ta faɗa ma ummanmu cewa sunana za ta sa. Ɗazu ummanmu ta kira ni take faɗa min a waya.
Ah, to wannan abu yayi kyau. Yaushe za a kai ki kenan?
Ina ganin ya kamata mu je gobe ko?
Gobe sai a kai ki, ba problem. Hello? To. Allah ya yi albarka. Eh. Eh.
Matan nan naka tana ƙara firgita ni kullum.
A tsoro ne dai da ke kawai kike ji.
Kuma kai ya kamata ka ji tsoron ba?
To ni tsoron me zan ji bayan na riga na san dulumci. Ina yake so mu je?
Ko ina dai, ni dai inda dai wurin da zai ɗebe min kewa.
Ai matsalar garin nan babu gurin shargoliya ne wallahi.
Ok, sai dai gidanka ko?
Kai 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 kai. Ah, to ah, ga Ado Bayero Mall, ko mu shiga sinima?
In dai zai ɗebe min kewa, bismillah mu shiga kawai ko?
To shi kenan. Ai na ɗauka baki kwanta ba har yanzu, na ɗauka ma tuni ke riga kin yi bacci.
Ban yi bacci ba. Ƙarar gate na je. Sannan ku da zuwa.
Sannu mu da zuwa, ni da wa?
Kai da baban gida.
Kai.
Ina ka je yau? Ka daɗe baka dawo da wuri ba.
Wallahi wurin abokan nan ne sai ƙorafi suke, suna ta surutu wai tun da na aure na riga na guje su, na yi kuɗi na ƙyale su, suna nema suna zazzagi na haka.
Bismillah. Ai gwara da ka je. Saboda in zagin yayi yawa, ni ma zagin zai iya shafa ta.
Tabɗijan. Wallahi mutum ya sake izaga min ke, wallahi sai inda ƙarfi na ƙare. Da ranki ya ɓaci gwara in nasa ₦10,000.
Kana fasa min kai, baban gida.
Ai sai dai kan ya fashe in dai maga. Baki san wani abu ba. Kasantuwa ta tare da ke shine ƙololuwar jin daɗi na.
Allah, baban gida.
Kin ganki yanda kike haka? Ke ce inuwata. Allah!
Kai, kwanan dai ina shan kalaman soyayya.
Kalamai ma ba a ma fara ba. Za ki sha su iya sha. Ba zan gaza ba har sai na ji kin.
Ya na je ringington ɗin Nokia?
Eh.
Kuma na san dai baka amfani da ita.
Eh, ɗazu na siye ta, kin san saboda abubuwa ba caji. Zan ansa.
Ba ni na ganta.
A bari ina zuwa, bari in ɗauka tukunna. Hello? Ah, Gambo! Gambo, ya aka yi? Wallahi Gambo, to ya za a yi, ba zan ya za a na guje ku bayan ga abubuwa. Ah, to yanzu da na yi aure laifina ne, ku ba ku yi auren mana, eh? Wallahi tallahi ka gani nan, gani nan da kusa da abar ƙaunata tana taimun kalamai na soyayya na jin daɗi. Eh? Wallahi.
Haba, haba, ai ba a cewa komai. A ba zan samu damar fitowa ba. To sai gobe, ma haɗu goban kawai, ma haɗu goban. Murmushinta kaɗai ya isa ya girgiza ni, ai hana na fitowa. Gashi. To shikenan. Gashi. Gashi, gashi nan.
Wannan Nokia ce i103. Na haddace wayan nan.
An siye ta saboda caji, kawo aji ne abun ne kare zo. Duk sau lokacin sai ka ita ce irin take ɗan zama back up ɗin nan.
Samira, ina baban gida?
Kin ga? Gayi can, gayi can a tsaye, shi da wata suna zance.
A cin dole, amma ni babban matsala ta ni da ke kawai ƙoro da kike min daga lokaci zuwa lokaci.
To ka san Jamila Oshe wannan duk ita take ga min magana su da Binta wannan su suke ga min ƙananan maganganu a kanka.
A ita ce?
Su ne Jamila Oshe da Binta, wallahi su suke ga min komai a kanka. Saboda 'yan angonku ne, ka gani bana angon, ban san komai ba.
Anya ko ba 'yan sanda zan ɗebo mu yarinyar nan ba?
A wallahi Jamila Oshe na ka ɗauka mata.
Baban gida.
Na'am?
Baban gida.
Na'am?
Me kake an?
Ah! Ah! Maryam!
Baban gida. Yayin ji sautin mace da namiji a yanayin da ya kamata miji da mata ne su shiga.
A fim nake kallo a wayata. Har daga ɗakin ke ma kin ji ashe.
Na jiyo. Baban gida, me yasa kake kallon irin wayannan fina-finan? Ba kyau fa, yana ɓata ido.
Wallahi ni ma ban san da shi a ciki ba. Kawai ne na duba, ina jin watakila ɗazu aka saka min shi a waya.
Ko kaɗan ba kyau, ka ce za ka biyo ni ɗakina ba ka biyo ni ba. Me yake faruwa ne?
Wallahi eh, ai aiki nake ta yi wallahi. Kuma yanzu ma gajiya ne. To shi yasa ma nake ɗan kallon fim ɗin ma na ɗan ɗebe kewa ai.
To, bari na kwanta a nan.
A ina?
A nan. Baban gida,
Na'am.
Ka ɗauka na yarda aiki ne ya riƙe ka a nan baka ce ɗakina ba?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, aiki ne muhimmi, muhimmin gaske wallahi ya tare ni.
Babangida, ka ci amana ta.
Cin amana kamar yaya?
Darenmu na farko a matsayin miji da mata, muka yi ma junanmu alƙawari duk wanda ya ɓata ma wani kar ya ƙullace shi, ya sanar da shi saboda a gyara. Wannan ne dare na uku da ka ƙaurace ma ɗakina. Na tabbatar da cewa ba aiki ne ya tare ka a nan ba. Laifin me ne maka, Babangida?
Ba laifin ne da kika min. Na gaya miki Maryam, kin san ni sabo ne a gurin nan, kuma akwai ayyuka da yawa, akwai fayil fayil wanda ban taɓa ba. Akwai takardu waɗanda ya kamata duk in bincika. Akwai kayayyaki manya-manya waɗanda ya kamata a ce na matsar da su, in sa su a gurbin da suke. Haba.
Ka tabbatar ba laifin da na yi maka?
Na tabbatar mana.
To shi kenan.
Ba laifin da kika yi mun. To ki min murmushi mana. Haba, dan an samu dan wannan akasin kuma yake ɓata rai?
Ina kuma za ka?
Ah, zan je in duba ko kin kashe fitilar ɗaki ne, in kashe ta a can gurin in duba in gani.
Ai na kashe fitilar ɗakina kafin na fito.
To bari dai in tabbatar. Bari in sa miki fulo. Gyara wannan. Ɗan ɗaga kaɗan. Ga bakin nan. Bakin bargon ne. Yawwa. Yawwa. Kamar na manta key ɗin motar a ciki. Ina zuwa. Ke da kika ce za ki zo da azahar, me ya kawo ki kuma yanzu?
Dama mama na ce ta ce zan raka ta unguwa, kuma ta ce ta fasa.
To, wannan fa tare kuke?
A'a. Na ganta a tsaye.
Ya.
Na zo wurin matan gida.
Oh, to, to, to.
To bari in shiga in kira ta.
Idan ta zo me za ki ce mata?
Kwantar da hankali.
Wace ce baƙuwa?
Ni ce.
Sannu da zuwa.
Yawa sanu.
Daga ina kake?
Mai sayar da gold.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Baban gida, za ku ce haka? A sai ko zobe nawa ne?
Akan me za abun nan? Ni ko ɗin yau ya sani ma ko fake ta kawo mana. Ke ba gani kike ba. Ni ko ba sanin gwal ɗin nan ba. Hakun aje a zuba kuɗi a je asara. Ta je, Allah ya ba da sa'a kawai.
Shikenan Jamilu, Allah ya bada sa'a.
Eh?
Ko ba Jamilu sunanki ba? Maimuna ce ko Amina ko Binta?
A'a, Habiba suna na Hajiya.
To Habiba, Allah ya bada sa'a.
Jeki, jeki, jeki.
Baban gida.
Na'am.
Ba baka fita ba ne?
Yanzu dai zan fita.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa. Wallahi kin masifa burge ni wallahi. Mataka wallahi kin burge ni. Irin wannan plan haka?
Yi to, ai kamawa take yi dama. Kamawa take yi ai.
Ni fa tafiyar nan taki fa dan kin matsa ne. Amma wallahi ni ba san ta nake ba. Kwana 3 nan sun mun yawa wallahi.
Amma gaskiya baka da adalci bayan ka san cewa na yi fake da wani biki.
Ai kwana 3 ne yanda kika san maraya haka zan zama wallahi.
Ba wani nan, ai gwanda gwara in tafi in je ni ta ɗaukan hotuna a wurin bikin nan, ka san fakewa na fa yi da bikin nan. Yanzu in na koma gida babu hotunan biki ya kake so? Kuma kwana 3 kacal zan yi nan dawo.
To ya na iya da raina ya zan yi. Yanzu in kin tafi fa kin sa ni siyan waya. A to zan koma yanda aka yi maganar Nokia nan da ji kuma shiru ba Nokia, ai kin ga ba labari kenan.
Gaskiya ne, to ka siyo Nokia. Amma ai matan naka shagin gwayo gare ta.
Haka za ta yi ta gama ta bari. Wallahi haka za ta yi ta gama.
Ba ido amma
Dan Allah ni dai ki ɗau alkawari. Dan Allah kwana 3 nan kai ki ƙara.
Ba zan ƙara.
To shikenan my baby. Kai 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 kai. Saudat.
Ah! Biji.
Ashe ana gari.
Ina nan Biji, ashe kai da ban gane ka ba, na ganka da wata zuƙaƙƙiyar mota.
Buɗe mana ki shigo.
To Biji, bari na shigo. Na ganka da zuƙaƙƙiyar mota, ina zan gane ka?
Kina nan shikenan kin bata bata ba a ganin ki?
Ina nan Biji, ku dai ba kwa ba a ganin ku a gari. Kun buya.
Gaskiya fa na ji daɗin ganin ki wallahi.
Wai yaushe ka faso gari ne Biji? Na ganka a wannan zukuɗeɗiyar mota, ko dai auren jarin da ake cewa kayi da gaske ne?
La ilaha illallah, zancen duniya ba yanzu har an barbada miki.
To dama Biji zancen duniya yana ɓuya ne, ni ma dan ban labarin dan Allah in ji ya akai.
Wallahi tallahi yar gidan wani hamshakin mai kuɗi na samu wallahi. Wallahi suka ɗauke ni suka dulmula ni cikin daula wallahi. Kin ga da yanda na koma.
Allah Biji, kake ka kwasa kenan.
Wallahi na kwashe. Ai ya kamata ke ma ki zo a kwashe da ke.
Allah Biji.
Wallahi kamata ki zo a wuni da ke a gidana wallahi.
Me? Gidanka fa kace?
Ai na kasashiya ce matar take makauniya ba ta gani? Haba, ai ki zo ma mu wuni kawai a can wallahi tallahi. Wallahi tallahi kin san na koma GRA fa.
Duniya! Biji mutumi na kace ka faso gari shi sa kake burge ni wallahi ba ka wasa mutumi na.
A tun yau ba ke ce kika je kika makale a wani guri ba?
To Biji a za a yi wala Adama na koma shekara na guda a can.
Allah.
Wallahi Biji.
Ki ce ana can ana shan sha'ani.
To Biji me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ba wanda za a fasa.
Gaskiya ba ko ɗaya wallahi.
Biji biji.
Na'am, mai Sauda Sauda.
Ka ganka kuwa, biji?
Dan Allah na
Ka dawo wani alhaji ka.
Sai ma gobe.
Ka zama wani babban mutum.
Wallahi sai ma gobe.
Biji biji, ban raina ka ba.
Ai babu raina idan na kama
Wallahi ban raina ka ba.
Shigo hankali. Ya kika ga gidan? Gan shi tangame mai kalar ma, aikin ga irin kalar ki ce. Gidan nan da a'a, gidan nan da ke ida ce.
Baban gida.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau.
Ya gajiyan ofis?
A gajiya akwai ta.
Na san dai ka ɗebo yunwa.
Ƙwarai kuwa.
Ga shi Samira bata zo yau ba. Sai dai mu je restaurant mu ci abinci.
A ba wani restaurant da na kan me za mu tafi restaurant? Ai yau zaman ki za ki yi, in zauna in shiga kitchen in rangaɗa miki girki mai kyau ki ci.
Baban gida, kaka je ka dafa mana abin da ba za mu iya ci ba.
Ni wa ni din? Makaranta kwana fa ne. Ai idan ne maki girki sai ki jera mata sama da dubu, ba ki samu wacce za ta yi girkin da yake da ɗanɗano irin nawa.
Ban da kori fa.
A ba wani magana kuri, ai magana gaskiya ce, ki bari dai kawai in miki ki gani. Saura kuma kin nayo ki hasada, ni ba na son a yi min kushe.
Babu hasada a ciki, in dai kayi daidai zan yaba.
Yawwa, abin da nake so yanzu, abin da ya kamata ki zauna ki kunna talabijin, ki nemo Arewa, ki saurari shirin ki na zamantakewa. Na san yanzu za a fara, ni kuma in garzaya kicin in haɗa kwanuka in kuma yi miki mai daɗi.
To shikenan, ina jiran ka.
Yawwa, samu guri. Yawwa. Yawwa. Yawwa Saudat, kin ga nan ɗin? Saudat, kin ga kicin ɗin nan. Komai da komai akwai. Kawai abin da ya kamata ki yi, ki samu yar taliya, yar spaghetti mai ɗan sauri-sauri, sai ki mana ita, amma mai ɗan ruwa-ruwa. Kin ji?
Baka da matsala.
Yawwa. Na zama kamar ke fa kenan. Kin san fa ke Saudat baki da matsala fa ko kaɗan. A ki sauri, saboda in ana so a sauri a gama mu ci musu saboda a shiga sha'ani. Ko ba haka ba, saboda lokaci. Yawwa.
Wannan shine biji.
Wannan
Bari na sauri. To shikenan, je ka kakka cika ni da surutu.
To shi kenan, shi kenan. To, ki taso ki ci jollof na spaghetti wadda baki taba cin irin ta ba. Taso.
To gani nan. In dai ta yi zan faɗa.
Ki faɗa mana. Ai abin da nake so kenan.
In fa ta yi zan faɗi.
In kuma ba ta yi ba ma ki faɗi. Yawwa, zauna. Ya kika ji? Tsakaninki da Allah, ɗan shi bai buge ki ba?
Alamun za ta yi daɗi. Domin ƙanshinta ya cika min hanci.
Ai har ciki ma zai cika miki ba hanci ba. Bari ni ma in zuba kaina.
Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Dan Allah, dan Allah.
Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Allah.
Sunan wata.
Wata wa?
Saudat. Ya dai, na ji ɓuruntu.
Ah, wannan na ci gari ne yasa ma lemon ya faɗi.
Idan kana so na yadda kai ne ka dafa wannan abinci, ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ai da na ɗebo ruwa na kwarara. Eh.
Ina jin ka.
To ba daman kin san tukunyar da wannan duk ta wanke komai da komai. Ɗauki tukunyar nan na zuba mai. Na zuba mai yana tafiya yana tafiya, na kawo kina jin daman na kunna blender, na markaɗa shi na zuba a ciki. Sai da ya soyu, ya soyu sosai. Sannan sai na kwara ruwa.
Amma wannan abu ya burge ni.
Na ɗauko kayan a wayannan abubuwan na zuba taliyar tukunna. Bayan na zuba taliyar, kin san dama na zuba wancan abubuwan, na ɗauko su magi su ragowar abubuwan na saka. Daman kifi na yana gefe. Yana ɗauko kifin daman na tsame shi, na gama wanke shi na abun nan ɗin shi abun nan, sai Na zuba a lokacin.
To ka zuba. Gaskiya ne ka yi ƙoƙari.
Kawai sai na koma gefe na abun nan. To kin ji yadda aka samar da wannan daɗaɗɗar shin taliya mai kyau.
An gaishe ka. Samu waje ka zauna.
To shi kenan. Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan yini naki matuƙa sosai. Wallahi. Zan so a ce kwana ki.
Lalle ma miki, amma fa ka miƙe ƙafafuwanka da yawa. Ina guje maka kar wata rana ta ɓaci.
Ta ɓaci?
Eh fa.
Wannan wace irin magana ce ke min haka? A ni fa bana son fa mugun fata fa.
A'a, daga faɗan gaskiya.
Matsala ta ko matsalar ki? Ki sauri ki ƙoƙari ki gumma
Matsalan ka ce. Tunda dai shi mutum a duniya a ce baya son gaskiya ai shi kenan.
A anti?
Kana ciki?
Wallahi yanzu ake tafi kenan.
Wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya? San da zuwa.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya su mama?
Lafiyan su ƙalau.
To, masha Allah, barka.
To ni na wuce.
To, Allah ya kiyaye hanya. A rinƙa yin haƙuri.
Wannan kuma wace ce?
Ƙawar Maryam ce. Faɗa suka gama yanzu nan ma Maryam ta fita daga cikin ɗakin ta barta a ciki.
Faɗa?
Faɗa, wallahi.
Bara za ta fito zan yi mata magana, ba ta yi daidai ba. Na same ta zan yi mata magana. Irin haka ba kyau, bai dace ba su rinƙa yin faɗa tsakanin su ƙawaye, ai ba a yin faɗa tsakanin ƙawaye.
A'a, babu ruwanki. Ba ruwanki kan ma ki sa baki. Ai na riga na shiga maganar. Kaf na gama komai. Ya za a yi yarinya kawai dan kina ƙawarta kawai shikenan dan an ce ta yi aure shikenan ke baki da wani guri kin tattare kin zo kin zauna mata a gida. Kin ga da safe nan gidan, da rana nan gidan, da daddare nan gidan. Yarinyar nan idan yunwata ta ɗebo ta gama gararinta nan gidan ne, in kishirwa ta gama nan ne, in bacci ta kwaso nan ne. Akan me?
To.
Ni na ji daɗin ma da aka yi, na ji wannan warwatsin da aka yi yayi daidai, wallahi ya daidai. Haba, ai ba haka ai.
A'a to ai shikenan in dai haka ne ai ta zaƙe da yawa.
Haba, yaushe waye zai iya ɗauka?
Bata kyauta ba.
Haba. A ruwanki kan baki mata magana kawai ki ƙyale ta.
To ai shikenan.
Yawwa, ta hau. Bismillah mana zauna. Ya mama?
Lafiya ƙalau.
Alo, sunana Ruki mai kwashewa.
Kana ina ne? Ni gani a downtown. To shi kenan.
Kai ashe mugu ne ban sani ba? Yanzu shi kenan dan ka samu, dan ta samu yanzu sai ka manta da ni gaba ɗaya? Yanzu banda Sani mai iyalai ya gaya mun da shi kenan sai dai a dinga yi ba ni?
Haba, wai ga miki? Wallahi na neme ki. Na neme ki wallahi. Ba ga miki na neman ki ba?
To in ma ka je gidana, gidanmu nema na, mutum nawa suke zuwa gidanmu nema na? Ta ya zan tantance in fahimci waye da waye ya je?
Tsaya, dan Allah dan Annabi, kwanaki ba a gaya miki wani mutum ya zo har wajen sa uku yana neman ki a gidanku ba? Ba wanda ya gaya miki?
Ni ba a gaya mun ba.
Wallahi na je.
Kai dai kana can kana ta kwashewa ka manta da ni.
To ai ke ma shi yasa ainihin jini neman ki na ke ma ki zo a kwashe da ke. Me matsalar ki?
A ni matsala ta kawai kai ma ka sani. Ta fararen nan bugun Abuja. Su za ka bani yanzu in je in kashe matsalar gabata. Dama ina cikin matsala kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai kaɗan bani in je in kashe wutar gabana.
To shikenan, kar ki ji matsalar komai. Ruki ruki.
A gaskiya wannan karamci bai dace da kai ba. Allah kuwa, ai ya kamata a ce wani mutumin kirki ne ya samu wannan ba irin ka ba.
Idan mutumin kirki ne ya samu irin kuma na samu.
Kuma gaskiya ne fa da wannan don wannan. Wannan kuma wace ce?
Baban gida. Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙarar abu ya faɗi.
A'a. Ina gyara kujerun ne na ɗaya ɗan gyara musu zama.
Na ɗauka ko faɗuwa ka yi.
Ta yaya zan faɗi?
Na sani ko santsin ne ya faɗar da kai. Baban gida ka fita ne?
A'a, ina nan.
Gaskiya baka da kirki.
Wace ce baban gida? Baban gida wace ce?
Ki haƙuri mana, ki haƙuri.
Baka da kirki, ai ka ce za ka aure ni.
Ki haƙuri.
Ba za a yi ba. Eh, dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni.
Yaudara ce ne miki ma?
Ka gudu ka bar ni, ka san kuma na rabu da kowa a dalilinka.
Baban gida wace ce?
Wata ce nan wata dan zan aura kuma Allah bai yi zan aure ta ba. Shine ta shigo gida ba sallama ba abin da ta zo take nema ta yi min rashin mutunci. Eh?
Ki haƙuri baiwa Allah. Haka Allah ya ƙaddara.
Ka ga da ke nake magana? Gurguwa. In kin saye shi da kuɗi, ne ba ki saye ni da kuɗi ba.
Au, duk abin da zan bazan lamunci ki ciwo mata ta mutunci ba, wallahi ranki zai mugun ɓaci, wallahi ranki zai ɓaci. Yi? Ya kai gaga? Ai da mun da ina jin labarin ki, ba ki da mutunci. Mutane nawa kika yi wa rashin mutunci? Shi yasa na guje ki nace ni dan mutunci ne, ba zan yarda da ke ba. Saboda kin ga na samu mutum mace mutuniyar kirki, kyakkyawa, ƴar gidan arziki daga babban gida.
Gurguwar?
I gurguwar makauniyar. Ai na san dalili. Ki fita nace ko?
Na fita.
Mara mutunci. Ba ta da mutunci, bari in je in gani ko za ta ɗau wani abu ta fasa min gilas ɗin mota. Haba! Haba!
Kai haƙuri baban gida.
Da ka bi ta a hankali tunda ka san kai kai mata laifi. Ka san mace ce. Da baka gaya mata wa'annan maganganun ba.
Ba zan juri duk wanda za ta zo gidan nan ta ce za ta ci miki mutunci ba. Wallahi ba zan lamunta ba. Kin san da nake son ki ko nake na ɗauke ki a zuciyata na girmama ki? Idanuwa na ba sa kallon kowa in ba ke ba, har akwai wata macen da za ta zo ce za ta ci miki mutunci.
Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Wurin duba. Haba, ya haƙuri.
Kaga ni fa wannan ba matsala ta bace ba. Me? Kaga in mata 40 zaka kawo a cikin gidan nan ni bai dame ni ba, ni ka san matsala ta kuɗi kawai zaka bani in ƙara gaba.
Kuɗi.
A? Kuɗi mana. Ko ba za ka bayar ba?
Ga 20.
Me wannan?
20 ce.
Me wannan bai da wani kyan gani? Da Allah ka mayar. Wallahi ba zan karɓi 20,000 ba, 100,000 za ka bani in je in yi maganin matsala ta. In kuma ba za ka bayar ba, wallahi azum zan shiga in tona asiri kowa ya rasa.
Au, au, abin da ake rashin mutunci kenan zaki mun?
Ah, uwar rashin mutunci zan ma. Oh, ba za ka bayar ba? Shikenan.
Da kin me haka? Me haka?
A? Hey.
Gobe ma rana ce ai.
Ranan ma gobe tawa ce, kuma dole in ina da matsala gobe in zo a biya min ita.
Shikenan? Shikenan?
Wannan aika bani na kashe matsala ta ce. Don haka yanzu wannan 20,000 ɗin zaka bani, wannan 100,000 zan je in kashe matsala ta, wannan kuma zan sa a waya, a jaka saboda sayan katin waya da 'yan sauran abubuwa.
Wace 20 ɗin wai?
Wallahi sai ka bani ita.
Wallahi ba zan baki ba, wallahi baki sabo wallahi.
Oh, ba za ka bayar ba?
Ba zan baki ba wallahi.
Shikenan.
Zo, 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 me haka? Me haka?
Ka ce ba za ka bayar ba, ba sai in shiga ciki in tona asiri ba? Kowa ya ji, duk duniya kowa ya ji. Ka ji mun fa.
Na bi ta har bakin titi sai da na tabbatar ta tafi. Mara mutunci.
Allah sarki. Ka yi haƙuri. Ka san mace ce. Kuma kai ka fara mata laifi. Da ka sani baka bi ta da wa'annan maganganun ba.
To shi ne za ta zo ta ci miki mutunci? Ni fa akan ki wallahi tallahi sai dai mu ɗebi yan kallo da mutum. Ba abin da zai hana wallahi mu karan bata da mutum. Akan me za ta zo tana gaya miki magana? Akan me? Ba kuma a babban abin da ya bata min rai da ta dube ki ta ce miki wai na kasashiya. Wai na kasashiya, wai gurguwa. Akan me? Ni a da gurguntakki nake son ki haka na ganki ina son a bata. Kuma bata ma tsaya a nan ba, eh bata tsaya a nan ba ta ce miki makauniya.
Ta
Bata tsaya a nan ba. Ni makanta ki ta yi min daidai. Ta yi min daidai. Wallahi mu sha sha'anin mu haka. Haka me ni na san sirrin zama da ki. Ni na san yadda nake amfanuwa da zama da ki. Kuma ni na san yadda al'amarin nan suke tafiya. Akan me?
Ita bata san haka ba, baban gida.
Ba za ta sani ba kuma. Ba za ta sani ba, ba abin da za ta fahimta a kai. Ni wallahi wanda duk zai taɓa min ke to ya nemi mi gaba da gaba da shi. Ya nemi mi gaba da gaba da shi.
To,
Haba. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shigar da ita gaban 'yan sanda.
a'a, saka so ma kai ta ƙara baban gida. Wannan ba girman ka ba ne.
Allah.
A'a, kaka soma. Ai ka kai ta ƙara ka biye mata kun zama ɗaya kenan. Ka ƙyale ta kawai ta je don kanta.
Shikenan. Shikenan ba komai. Kin sa baki, kin sa baki, amma ba dan wallahi kin yi magana ba. Wallahi da sai ranta ya ɓaci. Ya wuce.
Shikenan, na gode.
Ba komai. Akwai aiki da zan yi na kwamfuta na tana cikin ɗaki. Bari in je saboda akwai meeting gobe da za mu shiga. Ina buƙatar abun nan. Eh, ki ɗan bani kamar minti 30 zuwa 40 da wani abun saboda bana son a dame ni da Allah. Ne so da wannan.
Ba ka da matsala.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin, amin. Amin. Ni ki so wani abu, addu'ar da kike min wallahi ita take riƙe da ni. Wallahi. Duk wani abu sai ta yaye, sai ta kange komai.
Duk wani abu da zai ɗaga mun hankali da kin yi addu'a ne na ga babu shi.
To ai saboda zaman tsakani da Allah muke da kai.
Yawwa.
Kuma kana min adalci. Ka ko dole ne ka ringa ganin haske a lamarinka.
To shikenan, babu wani abu. Babu wani abu. Na gode, bari shiga.
A fito lafiya.
Yawwa, zan fito. Haba Jamila, haba Jamila.
Haba haba me? Eh, kwana 3 na ce zan je, amma kwana 2 ne saboda na damu da kai in juya in dawo. Na zo na samu ka ce kai ba damu da ni ba, ka ce ka ɗauko wata ka kawo ta, kuma kana ce min haba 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 me?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba abin da
Ba wani nan, ba wani nan, shur, ba wani nan. Bai ba abin da ya faru, ba abin da ya faru a ina, kamar ban san ka ba. Sai dai daɗin baki kullum, sai daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki. Ba wani nan.
Ki haƙuri.
Yaya Kabir.
Ai na ɗauka ba za ki gane ni ba.
Yaya Kabir, me zai hana ba zan gane ka ba? Ko ka shekara 10 ba ka garin nan? A inda ya kai ma haka zan gane ka. Sani da zuwa Yaya Kabir. Amma me yasa ba a san da ni za ka zo ba?
Cewa ne dama zan yi miki dirar ba zata.
Sani da zuwa.
Ai.
Maryam.
Na'am.
Waye wannan ne? Me ka zo yi malam a ciki? Me kake nema?
Yaya Kabir ne. Yana da nake faɗa maka.
Ya. Yayi barka da zuwa. She ana tafe.
Dama wannan shine mijin da kika aura?
Yaya Kabir shine. Ko ka san shi?
Ashe ana tafe. Na san shi. Wannan kuma wace ce?
Ah, wannan mai aiki ce, akwai ɗan kayayyaki da za a ɗan gyaggyara, ɗan mammatsar da datti, to shine na ce ta shiga ta kikkin to kammala ta ma kenan yanzu shine za ta abu. Ba ku zai miki a wannan ki ƙara sauƙi.
Oh. Oh, Samira ce yaya. Mai mana aiki. Samira, ki gaida yayana. Samira. Samira.
Ka ce wannan 'yar aiki ce, kuma ga wata an kira ta a ciki ta fito.
Eh?
Wace ce wannan?
Baban gida. Wace ce? Baban gida wace ce?
Shedaniya ce. Ke shedaniya ce. Wacce ta cani cikin shedanci, ta lalata min rayuwa, za ta raba ni da masoyata.
Ni ce shedaniya?
Shedaniya.
Ni na kawo kaina gidan nan?
Bala'i. Rashin mutuncin ma ya bar ko ina ya dawo har cikin gidan nan ko? To yau za ku ga yadda ake rashin mutunci a gidan nan.
Daidai ke gani ke ga rashin mutunci.
Yaya wace ce?
Maso la ilaha illallah.
Don ka daɗe bata bata. Ta kuma Hajiya, Hajiya ku.
Dakata. Kai dai mutumin banza ne, mutumin wofi. Wallahi da na san kai zaka auri Maryam, da ba zan taɓa bari a yi wannan auren ba. Maryam, wannan shine wanda nake gaya miki, wanda yayi wa Asiya kanwar Usman ciki. To wannan abin da kai barkaci. Ba ni kaiwa ba kuma Maryam kaiwa ba, kanka kaiwa. Saboda tsiyar da ka baro a baya, cikinta za ka koma yanzu. Dan aurenka ya ƙare tsakaninka da Maryam.
Haba, haba yaya. Yanzu ya za a yi ka ce za ka datsa soyayya ka raba da haba.
Na rantse da Allah idan muka dawo baka bar gidan nan ba, duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka.
Fito da ita mu je asibiti, bari shigo da mota.
In ka taba ta ina, in ka taba idan ba sai na Allah a gidan nan ba, Allah ya tsina. Kuma kafin mu dawo daga asibiti, wallahi wallahi ka bar gidan nan. Na gaya maka.
Ai tagumi yanzu ka fara. Baka fara komai ba ma tukunna. Tunda dai kai maciyi amana ne kai.
Amanar wa na ci kuma? Amanar wa na ci? Yarinyar nan iyakacin yanda zan zage jiki in nuna mata soyayya na nuna mata. Kullum ni ne hidimarta da safe, hidimarta da rana, hidimarta da dare, me ake so kuma ne mata? Ko aikin ofis din ma da aka kai ni ba mai da hankali sosai ba. Ba fa abin da na tara fa ni, ko account ma ni ban buɗe ma a banki na, gaba ɗaya kuɗaɗe na suna gidan nan. Suna motar nan, motar nan na barta, kayayyaki na na bar su, duk wani abu da na mallaka na bar shi a gidan nan. Rigar nan ma da kika gani ta jikina, ita kaɗai na tsira da ita, ita ma ragowar na ɗinki ne tela ita ne da safan nan ibani. Ya za a ce na ni ba a duba butulcin da aka yi min ba.
Wallahi gara haka. Wallahi gara haka.
Gara haka?
Eh. Gara haka.
A ci mu mutunci, a min butulci, ina zaman zama na ha kurin. Na tsallake kowa, duk 'yan matan da suke bi na, na ƙi kowa, na je na aure ta, duk ba a gani ba. Aka ɗauke ni kuma su suna gani saboda zalunci irin nasu, suka ɗauke ni suka tsumbula ni a cikin daula rana guda, kuma su ɗauke ni su karkaɗe su ce sun yadda ni. Haka ake yi, amma adalci kenan.
Uban waye maka butulcin?
A su suka min mana.
Da suka yi maka me? Da ka ci amanar azzalimi, macuci?
Au, au,
Macuci azzalimi?
au, goyon bayan suke. Haba mama, haba mama.
Eh, an goyi bayan.
Ke yanzu da ya kamata a ce kin je kin ji halin tausayin da nake cikin abin nan, ki je a daidaita maganar nan, amma yanzu goyon bayan su kike yi.
A yanzu? Me ka ban?
To abinci ne da zan miki bismillah.
Allah dai shi to shi kenan. Gara haka.
Haba mama, haba mama.
Ka jin gaya maka.
Wallahi ba dan mahaifiyata ba ta yance bakin ciki ke mun.
Kar Allah ta.
Wallahi bakin ciki ke mun. In ba bakin ciki ba da hasada ya zaki mun haka?